Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV saman TikTok ko saman YouTube, ko waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran manhajoji na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bada, kuma in waɗansu manyan al'amura sun bujuro, to ana fitowa a yi fashin baki a game da su don a waye ma 'yan Afirka kai. Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Ban saba fitowa ba ko ran Litinin, to al'amuran ne da muka gani suke nan suke faruwa a duniya, ya cancanta ne a riƙa fitowa ana fashin baki a game da in an ga waɗansu manyan al'amura suna tunkaro duniya. Duniya tana cikin hatsari yanzu. Allah kaɗai ya san ababen da za su iya faruwa a cikin waɗannan 'yan kwanuka waɗanda za su biyo. Kamar yadda na ce muku a jiya, mun yi bayani a game da wannan kisa na Hassan Nasrallah, shugaba na 'yan Hezbollah, wanda aka kashe, wanda Isra'ila ta kashe sakamakon hari da suka kai a headquarter ta su 'yan Hezbollah. To sakamakon wannan hari da suka kai ya ritsa da shi Hassan Nasrallah, wanda ya yi shekara kusan 30, wanda shine shugaba na wannan ƙungiya ta Hezbollah. To kuma hallo akwai wanda yake da mataimakin shi ne, shine ya kamata ya ɗauki gurin shi, shi ma 'yan Isra'ila sun kashe shi. To kuma yanzu sakamakon wannan kisa da suka yi, su ma 'yan Hezbollah sun mai da murtani, sun yi ta lugudan wuta a daren yau. Isra'ila duka sansanin samaniyanta roka-roka ne ke yawo, sun ƙwaƙƙona su ma gariruwa da dama a cikin Isra'ila. Kuma Isra'ila ta sake kai musu hari, kuma ta kai ma Yemen hari, ta kai ma 'yan Huti hari. Su ma 'yan Huti sun sake mai da murtani, kuma sun ce ba za su tsaya ba su shimfiɗar da hannunsu. Su ma suka ce yanzu za su yi ta kai ma Isra'ila hare-hare. Saboda haka sansanin samaniya tsakanin Isra'ila, tsakanin Lebanon, tsakanin wannan Yemen, to wannan gurare yanzu duka in ka dibi sansanin samaniyar wannan yanki a yanzu duka wuta ce take ta yawo a nan, sai hayaki zaka gani. Duniya tana cikin hatsari. Kamar yadda na yi bayani a jiya a game da alamomi na tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama ne suke nema su fara faruwa, don haka mu yi washi na imaninmu. Kuma zan yi magana a game da wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, yanda muka fara bayani a game da ita wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya tun daga girka ta hal yau. Kuma mun yi magana a game da majalisar da aka gina bayan yaƙin duniya na farko kenan. Ka a yi maimai, waɗanda suke so su samu ƙarin bayani su diba shiri na Afirka Mafarka na jiya da na yi, duka na yi bayanai a game da shi don kan mu dawo baya. To a yau Majalisar Ɗinkin Duniya an wayi gari da kisa na Hassan Nasrallah. Waɗanda duka suka hau bisa kan teburi na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau sun yi Allah wadare, kuma hallo sun ɗora yauni na waɗannan al'amura da suke faruwa a bisa kan ƙasashe masu faɗa a ji, kuma sun yi Allah wade da ƙasashe musamman irin su Amerika da su Horanshi da suke ɗarme ma Isra'ila gindi take abin da ta ga dama. Kamar yadda na muku bayani, mutane har yanzu bisu ganewa. Isra'ila ita take riƙe da duniya har sai lokacin da Allah ya kawo zamani, ƙarshen zamani ko ƙarshen duniya ya zo, to a lokacin nan ne fa za a fatattake su. Amma a yanzu ba Amurka take riƙe da Isra'ila ba, ba Horanshi take riƙe da Isra'ila ba, Isra'ila ita ce take riƙe da su, ita take riƙe da ƙugunsu cap, ba yanda za su yi. Don haka waɗanda suka hayo yau a teburin wannan, kamar akwai minista na harkokin waje na Malaysia da minista ta harkokin waje ta Indonesia, waɗanda duka ƙasashe ne na musulmi, da manya-manyan ƙasashen musulmi kamar su Kuwait, su Bahrain, su Qatar, su har Saudi Arabia, da ƙasashe kamar irin namu na AES, da duka ƙasashen musulmi sun yi Allah wade da al'amuran da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, kuma da nuna kasawar ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gina ta don a tsaye da yaƙi bayan yaƙin duniya na biyu. To sakamakon sun ga sun gaza, yanzu suke nema a kawo sauye-sauye a game da ita wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya. Haka shi shugaban ƙasa na Amerika Joe Biden Yake cewa to ya dace lalle a ba 'yan Afirka wata kujera guda biyu a cikin Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma ba su da inci na veto. Veto shine wanda kamar ƙasashe biyar kaɗai suke da shi a Majalisa ta Ɗinkin Duniya, su ne ƙasar Amerika da ƙasar Rasha da ƙasar Faransa da wannan ƙasa ta China in ya so da ƙasa ta Ingila. Waɗannan ƙasashe guda biyar su kaɗai suke da inci na veto. Veto shine waɗanda in ba dukansu waɗannan ƙasashe guda biyar ba wanda suke da wannan inci na veto kin wannan.